Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Da fatan waɗanda ba su yi subscribe ba za ku danna mana subscribe, sannan kuma sai ku danna wannan ƙararrawar. To sannan kuma mun buɗe group a WhatsApp da kuma Facebook page, waɗanda a cikinsu su ma muna gabatar da abubuwa kamar yadda muke yi a nan. Da haka idan kun shigo channel namu, sai ku shiga about na channel. Idan ya buɗe nan za ku ga Facebook group mu da kuma WhatsApp group da kuma Facebook page mu. Saboda haka muna roƙon da ku shiga domin ku ba mu shawara kan abubuwan da muke da kuma samun wasu darussa. A yau darasin namu da za mu yi darasi ne akan yanda za ku saita wayar ku ta Android ta dinga yin ringi yayin da wani ya sanya muku security ba daidai ba. Wato wayar za ta dinga yin ringi, ta dinga yin ringi, tana ta ƙara da zarar an sanya security ba daidai ba. To wayar za ta ɗau ringi ta dinga yi, sannan kuma wayar za ta ɗauki hotonsa. Kun ga wannan abu ne da zai taimaka, saboda wani lokacin za ka iya sa wayarka a caji ko kuma wani abin makamanta, ko ka ajiye ta a wani wajen, so kuma ba ka so a taɓa wayarka, sai a samu wani ya zo ya ta gwada security da ba daidai ba. Wanda sanya security ba daidai ba idan aka sa yawa zai iya janyo waya ta samu matsala, security ya shiga ya ƙi fita har sai an je an mata flashing ko dai wani abin ko wani abin. So kun ga wannan abin zai taimaka, domin kuwa idan ya sa sau ɗaya ba daidai ba, to wayar fa za ta ɗauki ƙara, ta dinga yi, ta dinga yi, ba ta tsaya ba har sai an tsayar da ita, sannan kuma za ta ɗauki hotonsa. Kun ga ko da ba kwa nan, kun ajiye wayar ne a wani wajen, aka gwada sa security ba daidai ba, wato aka yi attempting na sa security, to kun ga za ta ɗauki hotonsa, za ku gane waye ne ya taɓa muku wannan wayar. Kun ga idan kun zo sai ku same ku ce mana gaskiya bai kamata kana ɗauka mana waya ba, gwanda ka tambaya mu fitar ma kaza da kaza, za dai ku iya mar abin da kuka ga dama dai. So a cikin wannan darasin, wannan shine darasin da za mu yi a yau, da fatan za ku ji daɗin kasancewar wannan darasi. Mun gode. To yanzu da farko abin da ake so, application za mu je mu ɗauko mai suna Alarm Security System. Shine wannan application kenan. Za mu je Google Play Store mu yi search ɗinsa. Ni da ina da shi ba sai na sake ɗauko shi ba, kawai sai dai na yi amfani da shi. Alarm Security System, idan ba ku same Google Play Store ba, za ka je Google ne ka rubuta alarm security system.apk, to za ka same shi. Idan ma ba haka ba, to akwai, za mu ajiye link ɗinsa a description na nan. Kawai ma za mu ajiye link ɗinsa a description na wannan wayar, ok sorry, a description na wannan bidiyo na channel ɗin za ku gan shi. In ya so kaga direct sai ku ɗauko shi ba tare da wata matsala ba. Alarm Security System, ko da ba ku wannan sa ba. Idan mun ce description, idan kun shiga bidiyo, to idan kun ɗan danna da ƙasan sa inda muke ɗan yin bayani, anan za ku ga bidiyon, a nan za ku ga application, kaga sai ku ɗauko shi. In ma ko ba nan ba, a inda ake yin comment na farko nan ma za mu iya ajiye shi, sai ku je sai ku ɗauko application Alarm Security System sunan shi. To bayan ka yi download ɗinsa sai ka buɗe shi kamar haka. Yanzu bari mu rufe data, yawwa. To yanzu gashi bayan ka yi download ɗinsa sai ka buɗe shi kamar haka misali. To gashi nan zai buɗe, sai ka danna inda aka rubuta start requesting permission, wato a bashi permission kenan application. Saboda kun san wasu wayoyin an ka ɗora application sai ka bashi permission dama ko wani abin domin ya gabatar da aiki yanda ya kamata. To sai ka danna wannan active this device as permission, to za ta ma wannan ɗin neman umarni ne, sai ka neman izini ne, sai ka bata kamar dai haka za kamar yadda kuka saba kowane application. Gashi nan. To yanzu application ya shigo. Da haka yanzu abin da za mu yi, sai mu taɓa setting daga ƙasa, gashi nan, sai mu shiga. Idan mun shiga, to ga inda muke so mu seta shi nan. Da haka sai mu shiga duk wani inda muke so mu seta shi. Gashi nan, ga na farko nan, wannan za ku iya bar shi a haka. Sai na biyu, what to do when charge, idan tana caji wayar abin da za ta sanar da ku ko wani abin. Sai na uku, what to do when plugging caji, idan kun fitar da caji ma abin da kuke so wayar ta kasance. Yawwa, to wannan na huɗun shi za ku shiga, gashi nan, what to do when password attempt fail, idan an sa password ba daidai ba wani abu kuke so ta yi wayar. To sai mu shiga wajen. Idan mun shiga, gashi nan, za mu ga zaɓi guda uku, da nothing, da silent alarm message, da kuma ringing the alarm. To saboda haka yanzu sai mu zaɓi wannan ring the alarm nan, sai mu zaɓe shi kamar haka misali. Bayan mun zaɓe shi, to yanzu sai mu yo ƙasa nan inda aka rubuta time out before alarm, wato lokacin da abin zai soma, ga nan second. To sai ka sa a 0 second domin shine tare zai yi. To sai wannan, gashi nan wajen email, in kana da email sai ka sa, in ko baka da email to sai ka rabu da shi. In ka sa ma, in baka sa, duk normal ne dai. Sai nan inda aka rubuta send message.
To lokacin da ta sanar saƙo, kowane lokacin da ta turo ma saƙo idan wani attempt, to a email naka kenan za su tura maka saƙon ko wani abin. To sai ka danna on ɗin ko kuma ka bar shi a yanda yake saboda ban sa email ba. Yawwa, ga nan. Kuma nan gun tick ɗin akwai send message even if location is the same, wato ta tura ma saƙo idan location ya zama daidai kenan. Sai kuma na biyu, take photo when password fail, shi a shi za ka bari kenan. Wannan ta tura ma saƙo, wannan kuma a shi za ka bar shi. In ka yi haka to za ka iya sa kowanne, to ka bar shi. Wannan shine take a photo when password fail. Idan aka sa password ba daidai ba, to za ta ɗauki hoto. To kaga sai ka zaɓi. So wannan ba zai, sai ka zaɓi wannan kenan. Sai vibration when alarm, idan kana so vibration, in tana alarm ta dinga vibration, to za ka yi tick na nan ne. Sannan kuma sai choose sound for alarm, za ka yi choosing na sound ɗin da kake so idan an sa security ba daidai ba yayi. So sai ka zaɓi wanda kake so. In wannan kake so, to in wannan ma kake so, gashi nan duk dai wanda kake so to za ka bar shi. Akwai kowanne in kai za ka iya. Nan shine preview sound, za ka yi kunna domin ka ji sound ɗin da ka sa. Idan ka haka, to wannan shine sound ɗin da ka sa. Idan misali wannan ka sa, in ka yi haka to za ta ɗau wannan ƙaran. Haka zalika idan wannan ka sa za ta ɗau. So yanzu bari mu sa wannan police ɗin nan. Idan haka ka je, to ka yi stop ɗinsa haka. So yanzu bayan ka yi haka sai ka yi back kamar haka ka dawo. Yanzu sai ka danna nan gurbin, shikenan wayar ta yi, ta shiga lock, ta yi, ta shiga cikin me ake cewa, ta shiga ka saita abin yayi. Shikenan sai ka fito, sai ka je ka ajiye wayarka. Babu ruwanka, kawai za ka iya ajiye wayarka. Da zarar ka ajiye wayarka, in wani ya zo ya sa security ba daidai ba, to za ta ɗauki hotonsa, sannan kuma ta dinga ringing. Kun ga idan har kana kusa za ka zo za ka ji. Shi ma kansa idan zai ɗauka kuma ji tana ta wannan ringing, zai ƙoƙari ya ajiye saboda za ta iya fallasa shi ko wani abu. Da haka yanzu bari mu gwada sa security domin mu tabbatar. Yanzu misali bari mu sa security sai mu gwada mu gani, za mu sa shi ba daidai. Yawwa, to yanzu bari mu gwada ku gani domin ku tabbatar. Za mu saka security ba daidai ba. Da fara za mu saka shi daidai ku ga ya fita. Idan mun sa ba daidai ba, ku ji wayar ta ɗau ringing ko wani abu na haka. Bari mu sa security domin ku gani. Yanzu misali gashi ta hannu haka, misali za mu sa security gashi kamar haka. Misali haka mun sa shi daidai, kun ga waya ta fita ko? Amma idan muka sa shi ba daidai ba, za ku ga ta ɗau ringing tana ta ƙara kenan. Bari mu sa shi security ba daidai ba domin ku tabbatar. Kamar haka misali mun sa haka, sai muka sa ba daidai ba, sai mu danna alamar fitarwa. To bari ku ga, za ku ji wayar ta ɗauki hoto. Daga nan kuma za ta ɗau ƙara. Kun ga ko yanzu gashi nan ta ɗau. Idan ka sake sawa ba daidai ba misali haka, nan ma za ta ɗauki hoto. Kun ga ta ɗauki hoto. Idan ta ɗauki hoto sai ta dinga yin ƙara. Kun ji irin ƙarar da take. Amma idan kuka sa daidai haka, to gashi a wayar kun ga da muka sa daidai ta fita. Idan muka sa ba daidai ba, to kun ga ba za ta fita ba, za ta ɗauki ƙara, ta dinga yin ƙara, ta dinga yin ƙara. Kun gani? Amma idan muka sa security daidai sai ku ga ta fita. Bari mu sake gwada ma domin ku sake gani. Misali haka, in muka haka to za ta ɗauki hoto. Idan ta ɗauki hoto to kuma sai ta dinga yin ƙara. Kun ga haka za ta dinga yi, tana ta yin ƙara. Ga nan kuna ta ji tana yin ƙara. Amma da zarar kun sa daidai to wayar za ta fita. Amma kuma ta ɗauki hoton hoto da hoto kenan, ta ɗauki hoton mu. Saboda haka gashi nan, wannan shine yanda ake saitawa kenan. Mun saita. Yawwa, gashi nan mun saita, mun yi amfani da shi, kun riga da kun gan shi. Idan kuma muka shiga cikin application ɗin, a cikin gallery ɗin, to za mu tarar da wannan bidiyo hoton nan da ta ɗauka mana na wanda muka ya sa security ba daidai ba. So kasance inda nake nan shine abin da ta ɗauka. So kasance inda nake da duhu shi yasa hoton ko gan shi yayi duhu. Amma in gun da haske ne ko kuma fuska ta fito, nan fuska na bai fito ba shi yasa. Amma da zarar kun shiga gun da fuskar ku zai fito ko wani abin, to za ku ga abin da kuka ɗauka ya fito. Sannan kuma za ta dinga ringing. Kun ga kenan wannan application zai taimaka sosai wajen sa security. Idan ka sa security wani ya ɗau wayar taka, to ta iya fallasa shi ko dai wani abu. Saboda haka ƙarshen wannan darasin namu kenan da ganin Hausa wannan Hikima TV. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan darasi. Mun gode, ku ci gaba da danna subscribe ga waɗanda ba su yi subscribe ba, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.